الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال عون بن عبد الله.
عون عبد الله ya faɗa.
أخبره بالعفو قبل أن يخبره بالذنب.
Alƙali ya ce akwai wani malami da ake kiransa da wannan suna, ya ce Aunu ɗan Abdullahi, ya ce Ubangiji ya ba manzan Allah labari bil afwi da ya mara afuwa qabla an yukhbirahu bi dhanb, kafin ya ba shi labari da tarko aula. To wannan ba shi ne abin da ake so a yi ba. Manzan Allah bai taɓa zunubi ba, ma'asumi ne, isma tunda yake abin da isha kuma ai shi tsari ne na Allah yadda al'amarin yake. Kaga wannan mashadodi guda biyu, yanzu mashhadin bayyana shedan, menene wani sirri na bin Allah a cikin wannan? Shi shedan baki ɗayansa sabon Allah ne, kamar yadda shi gaba ɗayan annabi Muhammadu bin Allah ne. Shi ba a saƙa shi ba a shirya shi ya saba wa Allah. Shi gaba ɗayan motsinsa ciki da waje sirrin Allah ne, baya saƙo kuma bai taɓa yin sa ba. Duk abin da ma shi Allah yake so, dukkan abu in annabi baya son sa, Allah ma baya son sa. Da haka yanzu wannan tawilin a nan bai faruwa.
أكسر السمرقندي عن بعضهم أن معناه.
Ma'anas al-Imam Samarkandi ya hakaito daga shashin malamai cewa ma'anar afallahu anka lima azinta lahu.
آفاك الله يا سليم القلب لما أذنت لهم.
Afakallahu, ai an faɗa ce ita kanta lima ɗin nan ba ta girmamawa ce da bayyana ƙasaita da daraja, kuma don kishin halarar annabi Allah ya gaya maka, ba don wani abu ne. Da haka ba laifi, ba maganar laifi a tare. Afakallahu, Allah ya girmama ka, ya salimal kalbi, ya mai kubutacciyar zuciya. Me yasa kai musu izini?
قال.
Ya ce,
ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بقوله لما أذنت لهم لخيف علي أن ينشق قلبه من هيبة هذا الكلام.
inda a ce Ubangiji ya fara ce masa lima azinta lahum, da sai a ji tsoro da zuciyarsa kada ta kece saboda ganin kwarjinin zancen nan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
لكن الله تعالى برحمته أخبره بالعفو حتى سكن قلبه.
Sai dai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari da cewa ya masa afuwa. To ya aka haɗa zance guda biyu? Ka ce a ma'anarsa a fakan lahu ya salimar kai, to ai kaga kirari ne wannan. To a wajen tawili bai kamata a zo a ce kuma ya ba shi labari da afuwa ba, dan ba maganar afuwa ake irin wacce aka sani idan an yi laifi ba.
ثم قال له لما أذنت لهم بالتخلف.
Sannan sai ya ce yaya kai musu izini da takhallufi ya zama ba su je yaƙi ba?
حتى يتبين لك الصادق في عذره من الكاذب.
Har ma mai gaskiya ya tabbata gare ka, ya bayyana a gare ka daga wanda yake mai ƙarya. Ai shi habibun bi asrarul qulubi munawwar, an ba shi labarin Zuciya. Billahi lazi duk idan masu ƙara suka zo gaban annabi da mai laifi da mai gaskiya ya san ko ba su yi magana ba. Ya san mai gaskiya, ya san mai ƙarya. To ya san mai gaskiyar ma kan ya zo gabansa ya gaya mar gaskiyar ta. Ya san mai ƙarya kafin mai ƙaryan ma ya bayyana. Wanda ya faɗi labarin farkon duniya har zuwa ƙarshe, a cikin iliminsa ba an faɗi cewa Huzaifa ya ce a rana ɗaya sai da ya faɗi gaba ɗayan abin da za a yi min awwalin duniya ila akhiriha. To wannan ne za a ce har ya dinga gano wane, to duk munafukai ma sai da ya faɗi sunansu. Wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Duk ya san su. Allah ya sanar da shi komai. Saboda haka yanzu ba magana waɗannan mutane da suka zo suna cewa kai mana afuwa, mu ba za mu samu damar zuwa yaƙi ba, ko ku a'a muna neman izininka da kai mana izini mu zauna. Duk ya san mai gaskiya, ya san mara gaskiya ce. To.
وفي هذا من عظيم منزلته عند الله ما لا يخفى على ذي لب.
A nan gurin akwai matsayi da darajar manzon Allah a bisa in dai mutum yana da hankali to abin ba zai ɓuya a gare shi ba.
ومن إكرامه إياه وبره به.
Yana daga girmamawar Ubangiji ga manzon Allah da kuma alkhairin Allah zuwa gare shi.
ما ينقطع دون معرفة غايته نياد القلب.
Abinda maratayin zuciya yake yankewa kuma bayan sanin ƙarshen abu.
قال نفطويه:
Nifɗawai ya ce,
ذهب ناس إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم معاتب بهذه الآية.
wasu mutanen sun tafi akan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya yi masa yi mai faɗa da wannan aya. Na.
وحاشاه من ذلك.
Wannan ba su san shugaba ba, ba su san manzan Allah ba. Shi lamarin annabi zaɓin Allah ne. Wallahi in Allah bai zaɓe ka da shi ba, ko ilimin ka zai tafi sama a nan gurin ba ka san komai ba. Saboda haka shi lamarin shugaba wani abu ne mai zaman kansa. Wata duniya ce ta Allah da ba wata duniya da za ta shigo wannan duniyar face sai ta ratsa. Saboda haka kawai ikon Allah ne. Bisa alƙali nan ya tattara su, ya ce Nifɗawai ya ce wasu mutanen ba za ma ce ko su waye ba. Su suna ganin wannan aya kamar faɗa ne daga fadar Allah ake yi wa shugaba. Ina sai ce wa hasha min zalika, abin ya nisanta.
بل كان مخيرا.
Bari shi shugaba sallallahu alaihi wasallama abin baiwa zaɓi ne.
فلما أذن لهم أعلمه الله تعالى أنه لو لم يأذن لهم لقعدوا لنفاقهم.
Sai Ubangiji yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu izini ya ce su zauna a gida, sai ya zamanto Allah ya sanar da shi cewa in ma bai musu izinin ba, ba za su ba. To shi ya san cewa in ya ce ma ban muku izini ba sai kun tafi yaƙin nan, to in an tafi ma dai dawowa gida za su, ba za su ba. To da haka gwara ya ce su zaman su.
نعم. وأنه لا حرج عليه في الإذن لهم.
Babu laifi ga shugaba a cikin yi musu izini.
قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى:
Alƙali baban Falalu ya faɗa, Allah ya ji kansa.
يجب على المسلم المجاهد نفسه.
Ya zama wajibi ga dukkan musulmi wanda yake mujahada da kansa, ba wanda ya zauna yake miƙe ƙafarsa ina yin abin da ya ga dama ba.
نعم.
Mai neman tsira a gun Allah, mutumin da yake neman kama hanyar tsira zuwa ga hadaratu zati, ya samu tudun dafawa a gurin Allah, to da shi ake magana, ba wanda yake yin abin da ya ga dama ba, ba wanda cewa bai damu da sha'anin manzon Allah ba.
نعم.
Da su ake magana.
الرائد بزمام الشريعة خلقه.
Wanda yake so ya hore ɗabi'o'insa da ragaman nan ta shari'ar annabi.
أن يتأدب بآداب القرآن.
Mutum ya dinga ladabi da laduba irin na Alƙur'ani.
في قوله وفعله.
A cikin faɗinsa da kuma aikinsa, kana kallon da yadda maƙagin kauni yake magana da manzon Allah, to kai ma in ka tashi ka san abin da za ka faɗa.
ومعاداته ومحاوراته.
Da miƙeƙeniyarsa da kuma mai da magana a kan sha'anin lamarin manzon Allah. Isa ko fassara kaga shehi nan duk ya koya mana yadda abubuwa su. Ya faɗa abubuwa ya ce kamar ko a waƙa a ce kaza wannan bai dace da shugaba ba, ba a faɗa. Ko ka zo wani abu mai nauyi a janabin manzon Allah ba a faɗa. Yanzu kamar Nana Aisha da ta faɗa a hadisi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam idan ya wayi gari zai yi wanka, ta ce sai ya fara wanke farjahu. To yanzu kai in ka zo fassara ai sai ka ce sai ya fara wanke sirrinsa. Kai ladabi. Idan an faɗa an ce shugaba nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce shugaba ya rantsa ko yana munajati da Allah. Kar ka ce bacci, ba kai ladabi ba. Shi kuma ko ƙaƙa rashin ladabi yake, Allah ina ƙin wannan abu ga janibin shugaba. A dinga ladabi ga annabi. Shi abin da yake nuna mana ke. A dinga ladabi, kar a dinga mutum ya je ki faɗa inda ai ba mahalalar shugaba ba. Billahi lazi duk mutumin da yi a rayuwarsa yana iya jin cewa duk mutumin da yi masa abu zai iya keta shi, to wannan yadda ka san gashi a tsakanin garwashin wuta haka yake. Ba abin da zai aikata a duniya. Domin in dai mutum baya ganin alfarman masu alfarma, to wannan ya shiga uku. Ya lalace ma ba zai amfani a duniya ba. To ballantana matattarar baiwa Allah gaba ɗaya, wanda shi ne makafa ta sirrin Ubangiji, wanda ko mutum ya ƙi ko ya so ya san cewa baki ɗayan asararan halara Allah ya danka masa. Shehu Yusuf Nabhani yana cewa na'am anta makhluqun wa lasta bi khaliq. Kai bawa ne, ba kai ne Allah ba, walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Duk lamari ina gunka kuma duk lamarin Allah ina gun annabi Muhammad. Wannan dole ne a yi masa hidima, dole ne a so shi, a girmama shi, ko an yi ko an so sai an girmama shi. Idan mutum bai girmama shi ba, to dama ka san Allah yana cewa inna rabbaka labil mirsad. Idan mutum yana jin iska tana fifita shi a doron ƙasa, yana aikata abin da ya ga dama, to ya tafi a sannu, akwai ranar da ina nan zai shiga cikin ƙasa. Allah zai karɓe ruhinsa, a raba ruhi da wannan gangan jikin. To a nan ido zai raina fata kuma. Mutum ya san ya taka wani step wanda wannan step ɗin sai dai haƙuri. Eh, Allah a nan gurin hadaratu zatil aliyyah tana cewa falau la in kuntum ghayra madinina tarji'unaha. Ku likitoci, idan in na kira ku in kuma kuna jin ba za ku zo ba, to ku dawo masa da ransa. Ran da Allah ya ce a kafa wa mutum allurai, mutuwa ta kama shi, me za a iya yi a gurin? Ba za a iya komai ba. To gudun dan wannan ranar ma ya kamata mutum ya shiga hankalinsa. Kuma biyayyen talikai ya ce da kaji matattara farko ni za a tambaye ka, ka san ni ko baka san ni ba? Ka gaya musu ni waye. Da ka faɗi ni waye, ka dinga farin ciki ne a badal abidina. Da ka kasa gane ni waye, ka shiga masifar da ba iyaka. To da haka ko an yadda ko ba a yadda ba, manzan Allah nan ne inda za a je a durƙusa a yi ladabi. Billahi ladabi, duk wanda bai wa annabi ladabi ba, duk iliminsa sai ya shiga wuta.
Duk ƙarfin sallarsa wallahi sai Allah ya jefa shi a wuta. Saboda manzan Allah shine ƙofar Allah. Da Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, kana jin fa ana aka ce as-siratal mustaqim huwa Muhammadu Rasulullah, shine annabi Muhammad. Ba yadda za a yi, shirin Allah ne, haka Allah ya shirya, ka bi shi ka tsira. Anil mar'i la tas'al fasal an qarini. Da an duba an ganka, da Allah ya ganka ɗabi'in shugaba shikenan. Ana buɗe kayanka aka ga ladabi ga manzon Allah, to shikenan. Amma aka duba aka ga wata hayaniya, kana ta yin wani fagauniya a duniya baka san ma me kake yi ba, kana da a wannan ne mahura wuta, to ba nan ba ne. Eh, a yi ladabi ga shugaba. Eh, magabatan mu sun nuna mana abubuwa iri-iri, kuma sun yi rayuwa kyakkyawa, sun koma ga Allah, sun bar kyakkyawan ambato a duniya saboda rataye su da masu girma da masu daraja. Su ma suka zama maɗaukaka masu girma masu daraja. Allah ya sa mu bi irin hanyar su. To mu je.
فهو عنصر المعارف الحقيقية.
Shi Alƙur'ani shine asalin sannai na haƙiƙa.
ورورة الآداب الدينية والدنيوية.
Shine dausayi na ladubban duniya da lahira.
وليتأمل هذه الملاطفة العجيبة.
Mutum ya tsaya yi taka tsantsan ya lura da wannan tausasawa mai ban mamaki.
في السؤال من رب الأرباب.
A cikin tambaya ga Ubangiji Rabbil Arbab, Ubangijin talikai.
المنعم على الكل.
Wanda yake ni'imta kowa.
المستغني عن الجميع.
Wanda i wadata gabarin kowa, i wadata gabarin komai, amma jinjina lamarin manzon Allah yake yi, yana azzama shi, yana ɗaukaka shi. To tun da yana yi mar haka, to mutum shi ma isan yadda zai. To.
نعم. ويستثير ما فيها من الفوائد.
Mutum ya lura da abin da yake cikin wannan na daga fa'idoji.
وكيف ابتدأ بالإكرام قبل العتب.
Ya duba ya ga yaya Ubangiji ya fara da girmama manzon Allah kafin ya gaya masa wani zancen da zai gaya masa.
وآنس بالعفو قبل ذكر الذنب إن كان ثم ذنب.
Ya ɗebe masa kewa da cewa ne maka afuwa kafin ya ambaci wani tarko aula. Idan ma ana ganin wannan abun kamar zunubi ne, to ba zunubi ba ne.
الله. وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa:
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Ba don mun tabbatar da kai ba ya Rasulallahi, ka kusa ka karkata zuwa ga su waɗannan mutane ɗan shay'an ƙalilan, abin da bai kai kaurin ƙwayar zarra ba. Ka ji yadda Allah yake shaida ga manzon Allah. Yace amma tun da na tabbatar da kai baka karkata zuwa ga wani mahaluki ba daidai da kaurin gashi, baka karkata zuwa ga kowa ba.
قال بعض المتكلمين:
Shashin mutakallimuna suka faɗa:
عاتب الله الأنبياء صلوات الله عليهم بعد الزلات.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zantar da annabawa bayan sun yi tarko aula.
وعاتب نبينا صلى الله عليه وسلم قبل وقوعه.
Ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin wani abu ya afku a tare da shi.
ليكون بذلك أشد انتهاء.
Don ya zama shine mafi tsananin hannuwa da wancananka.
ومحافظة لشرائع المحبة.
Don kuma kiyayewa ga sharuɗa na soyayya.
وهذه غاية العناية.
Wannan muntahar inaya kenan.
ثم انظر كيف بدأ بثباته وسلامته.
Ka duba ka ga yadda Ubangiji ya fara da tabbatar da manzon Allah da kuɓutar da shi.
قبل ذكر ما عتبه عليه.
Kafin ya ambaci abin da ya zance da shi a kansa.
وخيف أن يركن إليه.
Da abin da ake tsoro a ce manzon Allah ya karkata
أثناء عتبه براءته.
A tsatsakin magana da shi Allah yana kuɓutar da shi.
وفي طي تخويفه تأمينه وكرامته.
A tsatsakin yi masa bayanin tsoro kuma a nan Allah yake amintar da shi da kuma bashi ban girma.
ومثله قوله تعالى:
Misalin irin wannan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك.
Ubangiji ya ce, "Kad na alau, kar ka damu ya Rasulallah. Mun san annahu la yuhzinuka allazi yaquluna. Kaga kafiran nan, na sani abin da suke faɗa ina ɓata maka ya Rasulullah. Ba ka jin daɗin abin da suke faɗa. Fa innahum la yukzibuna ko fa innahum la yukzibuna. Amma ina gaya maka ya Rasulullah, ai a cikin kafiran nan na Qurayshawa babu wani wanda ya isa ya ce kana faɗan magana ba haka. Sun san kai mai gaskiya ne, in ji Allah. Amma ka yi haƙuri, na san abin da ina damun ka ya Rasulullah." To malam, Allah ne ba, Allah ne ba. Mun taɓa haɗuwa da wani bawan Allah a gidan sarki. Shi kenan sai mai gadin ƙofa ne can cikin gidan sarki. Sai ya ce, "Malam, ai ba zan manta da sarki ba har mutu." Me ya faru? Ice ran nan a cikin gidan nan wani ya zo ci min mutunci a nan ƙofar. Raina ya ɓaci. Da daddare sai na ji an buɗe wannan ƙofa, sai ya nuna min wata ƙofa. Ya ce ina dubawa sai na ga mai martaba sarki ne ya fito. Ya ce da ya fito ya ina dogara kwagiri, ya ce, "Wani," ya ce, "na ji abin da aka yi ba, amma kar ka damu. Ni na zaunar da kai a nan, kar ka ji bakin cikin abin da wani ya faɗa." Ya ce, "Billahi lazi ji nake duk duniya ba mai mukami na a lokaci." Sarki ne kuma ya gaya masa. To ya shi kuma wanda rabbul izzati wal jalal, khaliqu kulli shay'in, ya ce, "Na san fa abin da suke gaya ma ina damun ka ya Rasulullah, amma kar ka damu, ba wani abu." Ya ce kowa ya san kai mai gaskiya ne. To shi in akwai jin wani abu mai ya kamata ya ji? Shi kuma ba zai ƙara jin komai sai ƙara tawazu ga Ubangiji kuma, sallallahu alaihi wasallam. To haka yake.
قال علي رضي الله عنه:
Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
قال أبو جهل للنبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Jahil ya taɓa gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Jahil fa, ka san duk maƙiyar shugaba wannan shine limamin su. Abu Jahil shine Amr bin Hisham, shine komanda na ranar Badar. Ya ce sai ya shafe addinin musulunci, ya gama da sahabbai, ashe ba zai dawo ba ma a nan. Allah ya tumbuke asalinsa. To shi kansa Abu Jahil, saboda fadar Allah ta faɗa, ba wani wanda ya isa ya iya cewa kana faɗan magana ba haka ba, ko in ce kai ɗin nan ba a kan gaskiya kake ba. To sai Sayyidina Ali ya ce haka magana take, yadda Allah ya faɗa haka abin ya tabbata. Ce Abu Jahil ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi:
إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به.
To kaga haka ya gaya masa ranar da manzon Allah ya taho, dama a bakin Ka'aba a nan suke tashin hankali, a nan suke bala'i ma. To ya taho ina tafiya, idan shugaba ya taho duk mai sharri sai ya kame ya daina sharri. Yana tahowa suka yi shiru, ana ganin sa yana tafiya, suna ganin ayar Allah. Sai aka ji kawai Abu Jahil yana kiran sunan manzon Allah. Ya juyo ya ce da shi, "Wallahi inna la nukazzibuka."
Ke ba ma ƙaryata ka, kowa nan duk cikin Maka da batsewarka kowa ya san kai ne gaskiya ne. In ji Abu Jahil ba a gaban Qurayshawa. Sai ce walakin nukazzibu bima ji'ta bi. Abin da ka zo da shi ne ba zai yi mu wannan abu. A ce kai za ka yi umarni ka ce a yi, kai za ka ce a daina, a daina, ba wata magana sai taka, to wannan ne ba zai samu ba. Eh, ko da wutar ce sai dai a shiga a haka. Amma dai abu wai a ce kai ne da magana, to mu sarakunan Maka ne, mu zuwa yake nan kuma. Ana magana shugaba malam ka dinga zancen bai baka gana jashi abin da ya yi ba. Eh, yadda shugaba ya dinga girmama shi saboda ƙarfin sallama wadda iwa manzan Allah, ga shi bai taɓa zuwa ya halarta inda shugaba yake ba, amma da iwa fati saboda kishinsa da Allah yake yi, sai da Allah ya sa mala'iku suka ɗauko gawa suka kawo annabi ya masa sallah saboda soyayya ma.
الله.
To shi ta ce wani mulki ba wani mulki ai aka ce ga shugaba magana ta kare. Sai ya ce wannan abun shi ya sa ba za su yi imani da shugaba ba.
فأنزل الله تعالى.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da wannan aya.
فإنهم لا يكذبونك.
Su ba za su iya karyata ka ba.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم
An rawaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
لما كذبه قومه وحزنا.
yayin da mutanensa suka ƙi yadda da karɓar addinin musulunci ya samu damuwa. Shi yasa a duniyan nan malam ba manzon Allah shine komai. Shehu yana cewa fa misal rasulillahi lam yahzama juma'u. Ka ji fa abin da ya faɗa ma. Kalmar da ya faɗa ranar Uhudu tana da ban tsoro. Ran da ya shigo gida, ka duba farigar sarƙa isa a ran da kayan sarƙa isa, amma da ya shigo gida gaba ɗaya shugaba jikinsa jini ne a jikinsa. Ran da ya shigo daga yaƙin Uhudu, bayan ya da daga Uhudu, kafin a ciccire kayan nan jikinsa jini ne ko ina. Nana Aisha ta ce wannan wace irin rana ce ka gamu da ita ya Rasulallah? Wannan wace irin rana ka gamu da ita? Shi kuwa lamarinsa duk duniyan nan ba wanda ya kai shi shan wahala a duniya. Saboda mukaminsa ko inna izamal jaza'i ma izamal bala'i. Shine limamin kaunu gaba ɗaya. To da haka abin da zai gogayya da shi ba na sauƙi ba ne. Duba ranar Badar ma an ɗau azumi ba. Ya fito da sahabbansa da suka dosa tafiya sai dai suka shafa kilomita 300 daga nan zuwa Kaduna. Tafiya ce kurun ake yin ta, a ce a tsaya a huta a nan ma babu. Ga zafin rana ga azumi. Amma da ya shigo gidan nan, Nana Aisha ta gigice ta ga abin da yake ciki, ta ce wannan rana baka taɓa gamuwa da rana irin wannan ba. Sai ya ce Aisha ba ki ga komai ba, kuma wannan ranar ba komai ba ce. Da kin ganna a Maka sanda nake jikin Ka'aba, da kin san cewa yau ba komai ake mu. Duk wannan jinin fa ma saboda aiki soyayya ta Allah, ina kan hanyar Allah yana cewa ya siwal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Ina kan siratal mustaqim. Duk haƙƙin halara ne iya ba da shi. To yanzu ai ba magana. Shi sa Shehu ya yi masa kirari, ya ce huwal abdu haqqan.
Yes.
Huwal abdu haqqan. Billahi lazi karatun da Shehu Ibrahim ya zuba a gurin nan, mutum har sai ya mutu bai gama karanta wannan gurin.
Da gaske.
To huwal abdu haqqan.
In ana neman al'abdu al'aƙiƙi, to annabi ake kira. Ka kira shi, to kuma shi ya ce ba a kiran kowa. Shi ne kuma alƙibla wanda da an zo shi za a faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. To ka gani, to saboda haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗi wannan. Allah ya ce ba wanda zai iya ƙaryata ka. To yayin da mun kira mutanensa sun kiyarda, abin sai da ta kai ya fita ya tafi ɗa'ifa. Duk waɗanda suka yi imani da shi an kareraya su. An kareraya su, an kashe su. Kuma amma a haka dai Allah yake cewa ƙara tafiya ya Rasulallah. To.
فجاءه جبريل عليه السلام.
Sai mala'ika Jibril ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فقال: ما يحزنك؟
Sai ya tambaye shi, me yake damun ka ya Rasulallah?
قال: كذبني قومي.
Sai mutane na ba su yarda da ni ba, ba su karɓi imani ba.
فقال: إنهم يعلمون أنك صادق.
Ya ce wallahi sun san kai mai gaskiya ne, kowa ya san kai mai gaskiya ne.
فأنزل الله تعالى الآية.
Sai Ubangiji ya saukar da wannan aya.
ففي هذه الآية منزع لطيف المأخذ.
A cikin wannan aya akwai wata marƙa mai taushin makama.
من تسليته تعالى له صلى الله عليه وسلم.
Cewa Ubangiji yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وإلطافه في القول.
Yana tausasa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin magana.
بأن قرر عنده أنه صادق عندهم.
Ta hanyar da Allah ya tabbatar masa da cewa shi mai gaskiya ne a gurinsu.
وأنهم غير مكذبين له.
Cewa su ba masu ƙaryatawa ba ne a gare su.
معترفون بصدقه قولا واعتقادا.
Bisa ka duba ko ma'alim da ya zo da su a cikin Ƙur'ani, kullum Ƙur'ani ka duba abin da yake faɗa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu. Mu masu bin annabin ma haka ake gaya mana. Milan kada baƙin ciki don wasu sun ɓata mana mu yi abin da kuma zai wuce gona da iri. Allah ne ya gaya wa manzon Allah haka. Yace ka gaya wa mutanen ka su yi adalci, shine takawa. Shine takawa. Wannan ɗabi'in manzon Allah ke. In mutum ya ɓata masa ma alheri zai masa. Sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
قولا واعتقادا.
A cikin magana da kuma itikadin zuciya.
وقد كانوا يسمونه قبل النبوة الأمين.
Ai kaga Aminu suke ce masa ko? Aminu suke ce masa kafin annabta. Ranar yawmu tahqiq, saura shekara 5 mala'ika ya zo. Saura shekara 5 mala'ika ya zo. Ranar da ya haifi Sayyida Fatimatu Zahra. A wannan ranar suka ce wanda duk ya shigo ta ƙofar nan shi ne wanda zai raba rigimar nan da take tsakanin Qurayshawa, wa zai ɗora Hajar al-Aswad a inda yake. Aka shigo masallaci aka taru, duk garin an taru. To ina wanda duk ya shigo ta ƙofar nan, to shi ne zai raba mana rigima. To saboda haka sai ana zaune an yi shiru, sai ga fiyayyen talikai. Ya ina lulluɓe da wani bargo mai ɗige-ɗige a jikinsa. Suka ce, haza Muhammadu Amin. Ga amintacce nan, radina bi ismatihi. Duk abin da ya hukunta mun yadda, wannan amintacce ne, kowa ya yarda da shi. Amintacce ne, sallallahu alaihi wasallam. Mai arziki, mai baiwa, mai alkhairi. Haka rayuwarsa take. Malam, ka duba abin da ya faru na cinikin dokin nan da i da wannan Abu Musa al-Ash'ari, ba Abu Musa al-Ash'ari ba, Ukashatu. Sanda za a tafi Tabuka, raƙuminsa ya yi tofa, Ki tafiya ya tsaya. Shugaba ya dawo ya zo ya same shi, ce lafiya? Ya ce ya ki tafiya, ya tsaya a raƙumin nan kashe mutane. Shugaba ya sauko daga kan nasa abin hawa, ya kama raƙumin nan ya saukan masa da shi, ya sauka ya ce sauko. Kamilin zati ya hau kan raƙumin, yana zama a kansa to ya dawo daidai. A al'adar shugaba haka Allah ya kera jikinsa, in abu mara kyau ya gamu da zatin annabi ya koma mai kyau.
Da gaske.
Da i tafiya da shi ya je ya dawo sai ya ce to shi kenan zo ka hau raƙuminka. Yana hawa raƙumin nan ya ji duk duniya ba abu mai daɗin tafiya kamar raƙumin.
Da gaske.
Sai ya ce fiyayyen talikai ya ce to ka siyan min da shi, siyan min da shi. Sai ya ce to ai na baka shi,
Allah.
ni ma ka ba da ni na ba ballanta na raƙumi na duk na naka nema.
Madalla. Da gaske.
Sai ce a siya zan yi, siya zan yi.
Allah.
Ya shi ne cinikin da aka dinga ƙara kuɗi, idan ka ƙara kuɗi shugaba ce kuɗinsa a kasuwa wannan raƙumin zai kai kaza, ya faɗi kuɗi masu yawa. Ce a haka zan siya. Ya ce a ai ragewa. Ya ce na kuma ka na ninka kuɗin ma ya.
Madalla.
Ya ce a'a shugaba ka ninka kuɗi. Ya ce na kuma ninka ma.
Da gaske.
Dukiya mai tarin yawa an yanke talauci gaba ɗaya.
Madalla.
Aka je ta buka shugaban ya sa aka ɗebo kuɗin aka bashi. Ga shi nan na baka na cinikin raƙumin da muka yi ne. Ina karɓa ya godiya, daga ran nan sun yi sallama da talauci gaba ɗaya. Ya ce hatta raƙumin ma haɗa da shi na baka. Saboda an ya dace a daidai lokacin Allah ya ce kuma ya ba shi raƙumin. To gaba ɗayan rayuwarsa kullum a haka yake, a haka ya rayu. Saboda tsarki da muƙami sallallahu alaihi wasallam.
Allah alaihi.
To
فدفع بهذا التقرير ارتباط نفسه بسمة الكذب.
saboda haka da wannan kalma da Allah ya faɗa sai ya ije raurawar zuciyar nan ta shugaba sallallahu alaihi wasallama da wannan tabbatarwar da Allah ya yi.
ثم جعل الذم لهم بتسميته جاهدين ظالمين.
Sai Ubangiji ya ce ai su walakin nan zalimi na bi ayatin lahi yajhaduna. Ai azzalimai ba mutunci ne da su ba, duk abin da Allah ya ce duk ayoyi na ma ba su yarda da su ba. To akwai wata aya mafi girma a cikin ayoyin Allah kamar manzon Allah? Ne ayatul lahi al-kubra, ne babbar ayar Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da gaske. Allah alaihi wasallam.
فقال تعالى:
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
su azzalimai masu kangara ne da ayoyin Ubangiji.
وحاشاه من الوصم.
Ya nisanta manzan Allah ya samu aibi, ba aibi sai gaskiya.
ودوقهم بالمعاندة بتكذيب الآيات حقيقة الظلم.
Ya rataya musu haƙiƙar zalunci saboda rashin yardarsu da ayoyin Ubangiji.
إذ الجهد إنما يكون ممن علم الشيء ثم أنكره.
Domin abin da ake kira kangara ya tabbata ga wanda isan abu kuma ice ba zai yarda da abun ba. To shi shugaba da an gan shi magana ta ƙare. Eh, kaga wannan da ya gan shi, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yuzrika bil khabari. A wannan ko bai taba mu'jiza ba, kana ganin fuskar sa ka san annabi ne. Haka Abdullahi dan Salam ya ce ina ganin fuskar sa na san shine nabi akhiru zaman.
Gaske.
To ai dama haka ne. Ya za a ce ka ga mutum a zaharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashwari, wa ya taba samun wannan?
Madalla.
Ai ba. A ce ga ɗan adam ya buɗe bakinsa zai magana, ka kalli bango ka ga kyalkyalin hasken bakinsa yana dukan bango. To wannan wace shaida kake nema kuma a sada ka da Allah? Bakin da in ya buɗe bakinsa sai ka hango harshensa ta bayan haƙorinsa.
Saboda tsananin jamala malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me kuma mutum yake nema bayan wannan? Wani da suka gaya masa akwai mai raba kan mutane a cikin garin nan, an ka shiga ka yi hankali, yana da maganganu iri-iri. Ya ce ku ban auduga in saka a kunne na, yadda in na shiga ma haɗin fito ba zan ma ji maganarsa ba. Yana ganin fuskar shugaba sai ya zo mazari wannan abubuwa.
Da gaske.
Ce gaya min menene me a ƙarƙashin ƙasa, menene maganar da Ƙuraishawa suke cewa kai ne kaza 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 kaza. Saboda haka shugaba sai yi masa magana.
La ilaha illallah.
Ce na bi ka, na sallama maka. Haka malam. To mutum da ya ga wannan ai shikenan magana ta gare. Ya ga wannan shikenan. Su alƙalamin ƙudura ne yake yawo a kansu. Allah ya ce wallahi na riga na sa makulli na kulle zuciyarsu. Ya khatamallahu ala qulubi. Na Allah ya ce ka san khatamu shine yadda za ka ɗauko kaman Coca-Cola ko irin robobin nan na ruwa. Ka san idan ka zo ka ɗaga bakin ka juyo haka, ruwan ba zai ɗigo ba ko sau ɗaya. Allah ya ce haka ne wa zuciyarsa Abu Jahil. Wani abu daga ciki ya fito babu, wanda abu daga waje ya shiga babu, ba za su iya ba. Isa Ubangiji ya ce ko an yi wa'azin ma ko ba yi ba, ba za su yi imani ba. Amma ƙarshen wa'azi shine ganin zatin manzon Allah. Ƙarshen wa'azi kenan, ƙarshen alheri kenan.
Gaske.
Allah ya sa mu gan shi.
Da gaske.
كقوله تعالى:
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki:
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Sun kangara ne da ayoyin nan na Ubangiji, kuma zuciyarsu ta yaƙini cewa haka abin yake, amma sun yi haka ne don zalunci da girman kansu. Yanzu ina girman kan? Suna cikin rijiyar Badar, suna cikin rijiya an watsa su. Shehu ya ce duk sanda ya je sai ya je ya tsine musu albarka a rijiyar Badar.
Allahu
Aya su mahu sawaki fa'adanu mu'atiban li ahli al-qalibil kafiri na unaddidu. Yace sai na je na tsine wasu Abu Jahil, a kai ni gurin in je musu tambaya. Bayan na tsine musu albarkan ne zan musu tambaya. In ce kun ji daɗi a ranar Badar ko ba ku ji ba? Kun sha azaba. Sun gama da ƙarfin iko na Rabbul Izzati wal Jalal.
Da gaske.
To.
ثم أزاه وآنسه.
Sannan Ubangiji ya rarrashi manzon Allah, ya ɗebe masa kewa.
بما ذكره عمن قبله.
Na daga abin da ya ambata ga abin da yake gabaninsa. Shi kaɗai ke da wannan hususiyar fa abun Allah, shugaba Annabi Muhammad, saboda wannan suna nasa na hamdu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi Ubangiji a ƙarfin jabarutansa da kibriya'unsa, malam, sai ka ga yanzu yana abin da kai kake kidayawa rahama ne, ba shi ne samu ba da jin daɗi da samun liɗifi. Bukata ta ƙi gagararka idan ta zo kana da abin yi da za ka yi ta. To kana kallo sai ta ɗiban wannan yana kaiwa gidan kafirai. Kai kuma i ƙasa-ƙasa da kai malam. Ba ruwansa.
Gaske.
Isa Shehu Tijjani ya faɗa ya ce kakka je ka dinga zuciyarka ta dinga yanke maka, ka kwana kana sallah kana ibada, gari ya waye ka tura ka ce a ba da bashin koko, a ce ba za a ba da bashin koko. Zuciyarka ta dawo tana to anya da gaske ne wannan biyayya da nake yi. To kar ma ka soma doso domin sharaɗin ba na wannan layin ba ne.
Da gaske.
To shi ko shugaba ba haka ba ne. Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana, ba za ka sha wuya ba ya Rasulullah, ba za ka sha wahala ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Da gaske.
Ba na son ka sha wuya. Amma in ba shi ba ne malam, yana yadda da kai ina baka mukamai a ran nan ba Allah ne isan kan kujerar mukamin da ya dora ka, amma sai ka wuni baka samu ₦10 ba. A siyo abincin ma ya bari a hanya, ci gaba da azumin ka.
Bayan da Allah bai iya ba. Amma shi mashahidul jamal suna gurin Annabi Muhammad. Suna gurin ba an faɗi kissa ba, ya ce da Sayyidina Abubakar, ka shiga gida ka ɗauko abinci ka kawo mu. Ya shiga gida, sai ga shi da dabo ya ɗauko, ba irin kala abincin da babu, ya ajiye a gaban Annabi. Sahabbai suka ta mamaki. To an ga Sayyidina Abubakar ne fito da shi, an san kuma irin yaƙininsa da manzon Allah da soyayyarsa, zai iya yin haka. To amma dai duk da haka da aka gama sai da aka yi masa tambaya. Manzo Allah ya ce, yanzu wannan ka shirya dama ka san za mu zo ka shirya wannan? Ya ce ina ya Rasulallah. Ai da kace da ni in tashi jin ɗauko abincin nan, gidana an kwana da yawa ba a yi abinci ba. Kana yi min izini na tashi, na san in dai ka faɗa sai Allah ya yi abu. To wannan abincin billahi lazi ban san daga inda yake ba. Ni ma shiga ne a tsakar gidana na gan shi an sako da shi daga fada Allah, na ɗauko na kawo ma. To kayi fa saboda karamcin Allah. Amma in ba shi ba ne sai bari ma mutum ya mutu don yunwa. Amma an je kiyama zai nuna kai wane ne. To shi ko shugaba ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. To a cikin ula din ka duba abin da yayi. Mu'jizatu, wa ya san adadin mu'jiza Annabi? Babu. Babu. Saboda haka ba irin abin da bai ba. Saboda Allah ya bashi, ya bashi. In mun zo babu mu'jiza za mu ji sahabin da ya zo shugaba ya dama abinci ya bashi, ya dama masa wani abin damawa ko kunu ne ko fura ce ko wani abu, ya bashi ya ce sha irin dama wasu idan isha ya ce shi kenan daga ran nan ban ƙara jin yunwa a duniya ba. Ko za a ɗauki abinci a doron ƙasa ni ba damuwa ba. Ko zan daina abinci sai cin abinci sai ranar mutuwa ta ba komai. Saboda shugaba ya ɗauke min yunwa. Sallallahu alaihi wasallam. To shi kaɗai yake da wannan. Haka Allah ya shirya wannan. Shirin Allah ya. To mu je.
ووعده بالنصر بقوله تعالى.
Yi masa alkawari da nasara da faɗinsa Ubangiji da yake cewa.
ولقد كذبت رسل من قبلك الآية.
To a nan za a tashi, lokaci ya cika. Allah ya ƙara annabi Allah ya saka wa shi da alkhairi. Allah ya jaddada mana rahama. Allah ya mana albarka. Zawiyar mu Allah ya raya mana ita. Allah ya kare mana zawiyar mu. Allah halin da al'umma suke ciki Allah ya kawo taimako. Allah ka mana mafita baki ɗaya. Allah ka mana liɗifi. Allah ya laɗafa mana. Ya Allah ka sa mu a cikin amincinka. A cikin dare da rana, a cikin tafiya da zama, Allah a cikin kowane hali. Ya Allah ka sa mu a cikin aminci. Ka ɗauke mana musiba. Wannan hali da ake ciki ya Allah ka sauƙaƙa mana. Albarkar Sayyidina Rasulullahi. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Halifa Allah ya taimaka masa. Allah ya masa jagoranci. Allah ya masa jagoranci. Irin yadda yake tsaye a kan lamarin zawiyar nan da lamarin gudanarwa na zawiyar nan Allah ya saka masa da alkhairi.